Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Daga ƙarshe, Sheikh Isa Ali Pantami ya magantu a kan batun da ake watsawa a kafofin sada zumunta na cewa zai auri matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Marigayi Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka a wata hira da aka yi da babban malamin addinin Musulunci Sheikh Isa Ali Pantami a gidan wani jarida, ya bayyana gaskiyar magana akan wannan batu. Haka zalika ya yi wani bayani mai ratsa zuciya akan wannan batu da ake ta watsawa akan labarin auren nasu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a kan labaran da ake watsawa a kafofin sada zumunta na cewa babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Isa Ali Pantami, zai auri matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Marigayi Muhammadu Buhari. Babu shakka mutane da yawa sun yarda da wannan labari, wasu kuma da yawa ba su yarda da labarin ba, duba da la'akari da suka yi waye Sheikh Isa Ali Pantami, kuma da la'akari da suka yi wace Aisha Buhari. Hakan ne yasa wasu da yawa suka bayyana cewa labarin ba gaskiya ba ne ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa gaskiya ne. To a halin yanzu wata gidan jarida ta yi hira da babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Isa Ali Pantami, inda ya maganar gaskiya akan wannan batu, akan batun auren nasu, inda ya fara da cewa Aisha Buhari is a mother, yana nufin cewa Aisha Buhari mahaifiyarsa ce. To da muka shiga cikin gundarin rahotannin inda aka tattauna da shi, Sheikh Isa Ali Pantami ya yi bayani kamar haka. Farfesa Isa Ali Pantami, ministan tattalin arzikin zamani a gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya bayyana ƙarar cewa matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Aisha Buhari, ta kasance uwa a gare shi da sauran waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Da yake mayar da martani kan jita-jitar da take yawo a shafukan sada zumunta cewa zai auri Aisha Buhari, Pantami ya yi watsi da jita-jitar, ya ce abin mamaki ne a ce wani ya ƙirƙiro irin wannan jita-jitar. Wannan ita ce maganar da babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Isa Ali Pantami, ya yi a tattaunawar da aka yi da shi, wanda ya bayyana cewa tabbas Aisha Buhari ta kasance tamkar mahaifiyarsa ce, to don haka babu batun aure a tsakaninsu, kuma ya yi mamakin waɗanda suke watsa wannan jita-jita akan cewa zai aure ta. A yanzu haka dai kun ji batun gaskiya daga bakinsa, ya bayyana cewa babu batun aure a tsakaninsu, domin kuwa ya ɗauke ta a matsayin mahaifiya. Sai dai kuma wasu a halin yanzu sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu a shafukan sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken wannan bidiyo ka saurara ka ji yadda wannan lamari ya kasance akan wannan batu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan safiya na Juma'a. A jama'a, abinda nake so in janyo hankalinmu a kai shine dukkan wata sana'a, dukkan wani aiki, akwai hanya ta alkhairi, akwai hanya ta sharri. Abin da yasa nake so in yi tsokaci akan wannan, musamman mu masu social media, wa'ida duk wanda kasancewa mutane na bibiyar ka, suna tare da kai, ka ji tsoron Allah, ka yada alkhairi, ka guje ma sharri. Duk abin da ka san zai zamto fitina da rikici a tsakanin mutane, ka guje mashi, domin kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Daidai da ƙwayan zarra na alkhairi ka gani, Ubangiji za ka gan shi, na sharri ma haka za ka gani. Abin da nake gudu a nan shine Mutane sukan ɗauko abin da bai faru ba sai su zo su sa cewa ya faru, ko kuma abin da ya daɗe da faruwa tuntuni, shekara 1, shekara 2, sai su dawo da shi don haifar da wata fitina a tsakankanin al'umma. Har aka zo da wannan AI ɗin nan, artificial intelligence ɗin nan, sai mutane su yi abin da suke so, wanda bai kamata su ci mai mutunci ba su ci mai mutunci, su yi duk abin da suke so a social media, ba su ganin girman kowa, ba su ganin mutuncin kowa, sai su yi duk abin da suke so. Ba daidai ba ne. Abin da ka san bai faru ba, kada ka faru da shi, ka kagar da shi, ka haifar da wata matsala a cikin al'umma. Zagi da cin mutunci ba naka ba ne. Idan Allah ya baka mutane masu bin ka, kuma sai ka amfani da wannan daman, ko kuma idan kana so ka samu mutane don ka yaɗa shari ko ka yaɗa ɓanna, shikenan sai ka zo ka aiwatar da wani abu wanda ba daidai ba ne. Ku duba yanzu wa'annan hotuna na ɗaura yanzu, kai ka tabbata, na yi imani kai ka sani tun da har yanzu kuma har nan gaba, kai ka san Malam Profesa Sheikh Isa Ali Pantami ba zai taɓa irin wannan hoton ba. Ka sani mutum mai daraja wanda mutane suka san shi, ka san ba zai taɓa irin wannan hoton ba. Amma me yasa mutane suke wannan abin? Ku ɗauki irin wannan masu editing, masu editing, wallahi ku shiga taitayin ku, ku duba irin abubuwan da kuke yi. Bai dace ba, sam sam bai da kyau. Ku daina ɗaukan irin wa'innan abubuwan kuna yi, kuna ba ku ganin girman mutane, ba ku ganin girman kowa. Yanzu me ya ci maka, me ya maka, ka ɗauki wannan hoton ka ɗaura na malam da wannan matan? Me yasa matan tsohon shugaban ƙasa, me yasa kuke irin wannan abun? Wallahi masu editing, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina yaɗa shaidi, ku daina fitar tsaraici. Haka haka za ga wasu suna tsaraici, mutum ya sa kaya su cire shi, tuɓe mashi kashi mai tsirara. Ba daidai bane, ba daidai bane, ku gyara, ku ji tsoron Allah. Wannan nasiha ce gare ni da ku gabaki ɗaya, ya kamata mu ji tsoron Allah. Akwai fa yawma tubular sara'i, akwai ranar tonan ziri, akwai ranar tonan asiri. Wallahi Ubangiji na, inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka na a madakata. Saboda haka masu irin da kuke mai da mutane tsirara, kuke hada abin da ba shi bane, kuke kago abin da ba shi bane, idan ba ku tuwo kun bari, kuma duk wa'inda kuka yi wa'innan abubuwan, wallahi sai ku nema yafiyan su, ku nema gafaran su. Duk wanda kuka yi abin da ba daidai ba ya ji haushi kuma bai yafe muku ba, ranar kiyama sai an yi hisabi. Wannan ita ce magana a taƙaice. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Dan kana neman content, kana neman mutane, kana creating content, kuma sai zamto sai ka saba mahalicinka. Shin duk mutanen da kake ganin suna creating content da mutane suke, shin kowanne ne sai ya saba? Zaɓi hanya biyu ne: inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. In ka so ka creating content ta hanya mai kyau, zaka yi. In ka so kai kana tunanin cewa ba za ka yi ta hanya mai kyau ba, sai ta hanyar shari za ka yi, kuma kowanne sai an yi hisabi a kai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da wannan batu da yake ta yawo a kafofin sada zumunta akan auren babban malamin addinin Musulunci Sheikh Isa Ali Pantami da matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka na san kana da tabbacin cewa a yanzu haka kamar yadda ka saurari wannan rahoto, duk maganganun da suke yawo ba gaskiya bane ba, kawai dai mutane ne suka shata kuma suka faɗa suka bayyana cewa zai aure ta. Amma a batun gaskiya wannan batun aure babu shi, kawai dai mutane ne suka ƙirƙiri wannan labari. Kamar yadda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar yawo a kafofin sada zumunta, hakan ne yasa wasu da yawa suka yi ta bayyana ra'ayinsu. Wasu suna bayyana cewa Allah ya ba su zaman lafiya, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa wannan labari ba gaskiya ba ne ba. To a halin yanzu dai kun ji batun gaskiya, babu wani aure da yake tsakaninsu, kawai dai mutane ne suka ƙirƙiri wannan labari suka fara watsawa a kafofin sada zumunta. Muna fatan Allah ya shiryi irin waɗannan mutane masu yaɗa irin waɗannan abubuwa waɗanda ba su dace ba a kafofin sada zumunta, kuma Allah ya ci gaba da tona asirinsu, domin kuwa wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran suna burge ku.